بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي. أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kaddarci haɗuwarmu a wannan unguwa tamu mai albarka ta Akalawa Rijiyar Shehu, wanda muka zo domin mu saurari karatu na iyayenmu malamai, shugabanninmu na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a daren Juma'a 15 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daren Juma'a 14 ga watan ɗaya, watan biyu, miladiya shekara ta 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wa'annan jagorori namu baki ɗaya da mu da su baki ɗaya, Allah muke roƙo ya samu yi wannan aiki don neman yardarsa. Allah ya karɓa muna, ya kare mu daga rabon shedan, ya samu yi don neman yardarsa, kuma Allah ya karɓa mana. Ya ku ‘yan uwana da iyaye masu girma, nasiha ta a gurguje Gabanin zuwan iyayena malamai shine haƙuri akan jarrabawa. Ko shakka babu, matuƙar kana da rai to dole sai Allah ya jarabta ka. Idan ma kana da imani sai Allah ya jarabta ka. Idan ma baka da imani sai Allah ya jarabce ka. Idan kana cikin masu da'a ga Allah sai Allah ya jarabce ka. Idan kana cikin ma masu bijire ma dokokin Allah, haka nan ma jarabawa tana nan sai dai ta same ka. Don haka ya ku bayan Allah da 'yan uwa masu girma, idan jarabawa ta sami musulmi, abin da ake so gare shi shine ya kankan da kai ya koma ma Allah. Jarabawa babu makawa za ta same ka. To idan ta same ka, ka sani Allah shi ya nufi ta same ka. Ba wanda zai iya jefo wani abu ya cutar da kai ko jarabawa ta same ka sai da izinin Allah da yardarsa. Don haka idan jarabawa ta same ka, ya kai bawan Allah, ka yi haƙuri ka koma ma Allah. Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabawa da yawa. A Alƙur'ani ya ba mu labari guda 25. Kowane annabi idan ka tsaya ka dubi tarihinsa, za ka ga irin tashi jarabawa da Allah maɗaukakin sarki ya jarabce sa. Idan 'yan adawa ne, kana ganin 'yan adawa sun ma yawa, to akwai wanda cikin annabawa wanda ka adawa da shi na farko shine babansa. Annabi Ibrahim ya samu kansa a cikin yanayin da ya yi lokacin da a duk duniya shi kaɗai ne ke bauta ma Allah akan tauhidi. Dukkanin al'ummarsa sun waye gari suna ƙiyayya da shi, suna adawa da shi. Kuma ƙari da ƙarauma, inda adawa ta fi ƙarfi shine mahaifinsa da ya haife sa yana cikin jagorori waɗanda suke adawa da shi. Don haka duk wanda zai adawa da kai a duniya, sai ka tsaya ka yi nazari bisa ƙa'ida ta Alƙur'ani da Allah ya ba mu tarihin wannan annabi mai daraja, Abul Anbiya, Annabi Ibrahim alaihi salam, irin haƙuri da ya yi da gwagwarmayar da ya yi da irin ƙalubalen da ya samu na mutanensa ta hanyar shirkar da suka yi da hanyar bauta ma taurari da rana da wata da kuma bauta ma gumakan da suka yi. Duk wannan gaba ɗai ƙarshe ya zamana shi kaɗai ne suke ƙiyayya da shi. Ƙarshe ma da adawar ta kai adawa, ƙiyayyar ta kai ƙiyayya, aka ce kai maganinsa shine mu hasa wuta, mu yi ƙaton rame, mu hasa wuta gaba ɗaya mu jefa shi a ciki. Saboda wannan adawa da Allah ya jarabce shi, gawa ya koma? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kalmar da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da za a jefa shi a cikin wuta saboda 'yan adawa maƙiya sun sa shi gaba shine hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Da ya faɗi wannan kalma, sai Allah maɗaukakin sarki, tunda ya dogara ga Allah, ya koma ma Allah, ya miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah, ya miƙa wuya zuwa ga hukuncin Allah, bai yi abin da bai dace ba, sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo mai taimako. Sai Allah ya ce ƙulna ya na rukuni bardan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Wa aradu bihi. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari, aka tara wuta, aka sanya itace, aka hasa wuta ta kama, aka ɗauko shi aka jefa ciki. Ana jefa shi, dama ita wuta boyarwa ce, ya Allah ka raba mu da ita. Allah ya ce ƙulna, sai muka ce in ji Allah, ya naru, ya ke wuta, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki kasance sanyi, amma sanyin ba mai cutarwa ba, sanyin ba mai sa a shiga makarkata ba, sanyin ba mai sa a cutu a kamu da rashin lafiya ba, wa salaman, sanyin ma mai aminci. Alawa sai Allah maɗaukakin sarki ce ala Ibrahim, zuwa ga bawan mu annabi Ibrahim. Me yasa ya samu wannan? Da jarabawar ta same shi, gawa ya koma? Ya ku bayan Allah, idan jarabawa ta same mu, mu koma zuwa gawa? Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, sun yi nufin makirci da sharri gare shi. Allah ya ce faja'alnahumul akhsarin, Allah ya ce muka sanya su sune waɗanda suka yi hasara. Don haka ya ku bayan Allah, duk ƴan adawarka, hasbiyallahu, hasbiyallahu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Da aka je yaƙi, aka zo aka tsoratar da su a yaƙin Badar, yaƙin Uhud amin, aka zo aka tsoratar da manzon Allah da sahabbai. Da Allah maɗaukakin sarki ya ga sun yi abin da ya dace, da aka zo aka tsoratar da su, mai Allah ya ce? Allazina qala lahumun nasu.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.
Sannan
فزادهم إيمانا وقالوا
hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah madaukakin sarki ya ce allazina qala lahumun nas, wa'anda wannan mutumin da Abu Sufyan ya ɗauki jinga ya turo shi domin ya tsoratar da musulmai, ya sa rauni a cikin zukatan masu imani, ya ce musu innan nasa qad jama'u lakum, lallai ga Abu Sufyan can da sauran rundunarsa sun taru sun yi shiri irin wanda ba ku iya tunkararsu, fakhshawhum, ku ji tsoronsu. Wannan magana saboda masu imani ya faɗa ma, sai Allah ya ce fazadahum imana. Wannan magana da sun kai ya gaya musu, sai Allah ya ce sai ta ƙara musu imani. Me yasa ta ƙara musu imani? Sai Allah ya ce wa qalu, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu kuma madalla da abin dogaro shine Allah. Ya ku yan uwa masu albarka, duya da yan adawa suka saka gaba, duya da makiya suka saka gaba, baka kai darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, baka kai darajar Annabi Ibrahim ba. Amma da wace kalma ya wace su? Ita ce kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Don haka jarabawa ta yan adawa, matuƙar kana raye dole sai ka samu yan adawa, dole sai an yi ƙiyayya da kai. Bai yiwa kowa ya soka, bai yiwa kowa ya ƙika. Duk salahiyarka, duk imaninka, duk takawarka, duk yardarka da Allah, duk ƙoƙarinka wurin da'a ga Allah, dole sai ka samu maƙiya, don baka kai darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka ya ku bayin Allah, jarabawa tana zuwa ta ko'ina. In hasada ce, kana ganin hasada ta sa an yi ma hasada sun yawa. Annabi Yusuf me ya faru? Ƴan uwansa na jini suka masa hasada. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
Allah madaukakin sarki ya ce qala hal alimtum, da abin da ya faru ya faru, sai Allah ya ce musu qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi. Shi annabi Yusuf naka tambaya ƴan uwa ne, bayan duk sun kulla makircin, an jefa shi rijiya, an biyo shi da dutse, an zo an sayar da shi, saboda kawai mi? Saboda kashi kai ga gaci. Dama zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana mi, idan Allah ya ce wani sai ya kasance, ba wanda ya sai hada. Ko ka yadda ko ka miƙa wuya ko kar ka miƙa wuya, aiki ne na Allah, ba aikinka ba ne. Ya ce da su ƙala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf, shin kun san abin da kuka aikata ma Yusuf wa akhihi da dan uwa ne, iz antum jahiluna, a lokacin da kuke cikin jahilci, ai iz antum hasiduna, a yayin da kuke hasada. Kenan mai hasada jahili ne. Ni na faɗa? Wa ya faɗa? Ya ku yan uwa masu girma, mu cire mu zuciyar mu hasada, mu cire ƙiyayyar juna a cikin zukatanmu. Ƙiyayyar kada wani bai hana Allah ya bashi, jin haushin wani ya samu bai hana Allah ya ƙara bashi. Saboda kana hasada te ko kana jin bakin ciki ne bai hana Allah ya yi da shi. Don haka hasada jahilci ne, aiki ne na jahilci. Duk ni'imar da Allah ya ba ɗan adam, wa ya bashi? Akwai mai iya wa shi wani abu? Dukkanin ɗan adam haka aka halicce shi, bai san komai ba. Ya ibna adama waladatka ummuka bakiya wan nasu hawlaka yadhakuna surura fa'amal li nafsika an takuna idza bakaw fi yawmi mautika dhahikan wa surura. Ya kai ɗan adam, ko da mahaifiyarka ta haife ka kana yaro kana kuka, ba wanda ya zo da ilimi, ba wanda ya zo da mota, ba wanda ya zo da gida. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kowa da ya zo duniya shi kadai ya zo. Duk abin da ka gani a nan duniya, waye ba ɗan adam? Bakin cikin ka bai hana Allah ya bashi, jin haushin ka bai hana Allah ya ƙara yi da shi. Ko kana hasada ce, Allah ba zai ƙin yi da shi ba saboda kana hasada ce. Sannan hasada mugun ciwo ne, kai za ta kashewa kai da kayinta. Shi yasa ya ku bayan Allah, idan mahasada sun ba yawa, menene magani? Shine ka dogara ga wa? Ka dogara ga Allah. Domin Annabi Yusuf ya haɗu da wannan cikin gidansu, cikin 'yan uwa ne suka masa hasada. Idan rashin lafiya ta ma yawa, baka kai Annabi Ayyuba alaihi salam ba. Tsananin rashin lafiya ya kai sai da 'yan uwa kowa ya tsere masa, sai da ya kai ya rasa ina zai komawa. Ƙarshe wa ya kira? Wa Ayyuba iznada rabbahu.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Fastajabna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Na'am.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا، رحمة من عندنا وذكرى لأولي الألباب.
Wa dhikra lil abidin.
وذكرى للعابدين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa Ayyuba, ka ambaci annabi Ayyuba bawan Allah, annabin Allah. Allah ya ce iznada rabbahu, a yayin da ya kira mahaliccinsa, ya kira ubangijinsa, ya ce ya rabbi, ya Allah, ya ubangiji na, anni masaniyar duru, cuta ta same ni. Ka ji wani ladabi na addu'a, bai ce ya Allah ka sami cuta ba, saboda ladabi da girmama Allah subhanahu wataala. Shi yasa ba a muna ladabi a cikin magana ga Allah subhanahu wataala. Idan ka samu jaraba kaka ce Allah ya kaddari ka, a'a, Allah ya nufa dai, amma ba Allah ya kaddara ba. Allah bai nufin kowa da sharri. Saboda ladabi ne na magana, idan jarabawa ta same ka, kakka jingina ta ga Allah. Ya ce ya rabbi anni masani duru, cuta ta same ni ya Allah, rashin lafiya ya yi tsanani, kowa ya wace ya banni, magani ya yi nauyi. Sai da ta kai, malamai suna faɗa na tafsiri, idan ka bincika, sai da ta kai gangar jikinsa bai iya ɗagawa, bai iya tafiya, bai iya tashi, ba abin da yake yi. Duk tsananin rashin lafiyar da kake iya kwatantawa ta sami annabi Ayyub. Amma kana fama da rashin lafiya, wa ya kamata ka kira? Ya ce rabbi anni masani yadurru wa anta arhamur rahim, ya Allah kai ne mafi jinƙan masu jinƙai. Kenan idan ban da lafiya, wa ya kamata in roƙa ya bani lafiya? Ba mai iya baka lafiya a duk duniya sai wa? Sai Allah. Amma ka zauna kana complain, kai kullum cikin faɗa kake, ka hasan ban da lafiya, billahi lazi ban sun bala'i. A ba ta maganin komai. Me ke magani? Daga hannu roƙi Allah. Ya Allah, ka san ga ciwo ya dame ni, banda mai iya yaye min shi, ya Allah ka yaye min. Kaga ikon Allah. Allah ya ce da annabi Ayuba ya dogara ga Allah ya kira shi, Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa kiransa. Fakashabna ma bihi min dur. Allah ya ce da bai da lafiya, Allah ya ce muka warkar da shi ya dawo lafiya kalau. Da ya rasa iyali, ya rasa dukiya, ya rasa mai, Allah ya ce duk muka tattaro muka ƙara bashi arziki da wadata da lafiya. Amma kai dan ga kanan da jarabawa ta same ka, ka fara bala'i, su wani na ka fara rigima, wallahi su wani na jifa ta na an kai kai ana jifa ka da yanzu kana kawa yanzu. Malam, mu gyara imanin mu. Jarabawa matuƙar kana raye dole sai jarabawa ta same ka. Annabi Yunus alaihi salam, Annabi Yunus jarabawa ta same shi. Allah ya tura shi ga al'umma ya kira su zuwa ga Allah, suka ƙi yarda. Ya musu alƙawari bayan kwana 3 za a halaka su. Sai ya fita ba tare da umarnin Allah ba. Hakan ta faru, ya fita ya bar garin da Allah ya turo shi, sai jarabawa ta same shi. Wace jarabawa ta same shi? An shiga cikin gari, ya zo ya shiga gulbi. Ya za a yi? Yana cikin gulbi, sai ya zama na gulbin ya fara, yana cikin jirgin ruwa, sai ya zama na jirgi ya fara tangal-tangal. Su kuma a tasu ƙa'ida, idan hakan ta faru, alama ce take nuna cewa akwai mai laifi, akwai wanda ya yi gudo ba tare da izinin mai gidansa ba. Ana cikin haka sai aka yi ƙuri'a, da aka yi ƙuri'a sai ta faɗa a kansa. Aka ce a'a walla, wanga mutumin kirki na, bawan Allah salihi na gari, bai kamata a ce shi na ba. A'a, a dai ƙara yi. Ana ƙara yin wata, ana yin haka kawai sai ya zamana aka sake yin wannan ƙuri'a, ana saki sai ta sake faɗa ga Annabi Yunus alaihi salam. Yana saki aka ce a'a, bawan Allah na na ƙwarai, bai kamata a ce yana cikin waɗanda hakan ta faru ba. Aka ce a ƙara yin ƙuri'a, aka sake yin ƙuri'a karo na uku, ta sake faɗawa a kansa. Tana faɗa a kansa, aka ce to yanzu babu yadda za a yi, sai ya faɗa cikin gulbi. Na daidai ya faɗa cikin gulbi, ga duhun dare, ga duhun teku, sannan ga shi Allah ya turo wani ƙatoton kifi ya haɗe shi, ga duhun cikin kifi. Allah ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات.
Na'am.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Fastajabna lahu.
فاستجبنا له فنجيناه من الغم.
Wa kadhalika.
وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa zannuni, ka ambata annabin Allah annabi Yunus alaihi salam. In zahaba mughadiban, a yayin da ya tafi yana mai fushi, ya kira mutanensa ba su karɓa ba. Allah ya ce fa zanna allan naqdir alaihi, sai yayi tsammanin ba za mu iya kumta masa ba. Allah ya ce fanada fi zulumat, sai ya kira a cikin dufa, yana cikin duhun kifi, cikin duhun cikin kifi, ga duhun dare, ga duhun teku. Allah ya ce fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya ce ya Allah, tsalki ya tabbata gare ka, babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai ka ya Allah. Subhanaka, tsalki ya tabbata gare ka ya Allah, lallai ni ina cikin azzalumai, na zalunci kaina. Wannan ne hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai shiga wata irin damuwa ko musiba ya karanta wannan addu'a ko da safe ko da rana ko cikin sallah, ya karanta ta so 40 ya roƙi Allah, face Allah ya yaye mai duk damuwar da ke damunsa. Da Annabi Yunus ya yi wannan addu'a, sai Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa kiransa, fakashabna wa najjaynahu min al-gammi. Allah ya ce muka tsallakar da shi, muka nisantar da shi daga wannan damuwa da bakin cikin da yake ciki. Allah ya ce wa kadhalika, kamar yadda muka tsallakar da Annabi Yunus alaihi salam, kamar haka ne nunjil mu'minina, muke tsallakar da duk masu imani. Duk wanda ya imani da Allah, ya dogara ga Allah, ya inganta imaninsa, to duk jarabawa da ta same shi da yardar Allah sai Allah ya mai mafita. Don haka ya ku bayan Allah, idan jarabawa ta zo ga Allah ake komawa. Don haka jarabawa tana zuwa ta kowane iri. Don haka jarabawa tana iya samun ka a cikin iyalanka, tana iya samun ka a dukiyarka, tana iya samun ka a lafiyarka, tana iya samun ka a cikin harkokinka, tana iya samun ka ta kowane iri. Amma ka sani idan jarabawa ta zo, maganinta shine ka koma ma Allah. Allah shi yake nufa, shi yake kaddata abu ya samu bawa. Idan jarabawa ta same ka, to ka koma ma Allah. Allah madaukakin sarki shi kadai ne ke iya wa bawa mafita idan yana cikin jarabawa. Don haka ya ku bayan Allah, jarabawa tana iya samun mu a kowane lokaci. Don haka idan ta zo, mu sani duk halin da muka samu kanmu a ciki, magani shine mu koma ma Allah. Ya Allah madaukakin sarki, ka ba mu ikon cin jarabawa. Allah ka karɓa muna, ka samu don neman yardarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.